Alamomin sha'awar mace ko sha'awar mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Watan jama'a, kafin na ɗora wasu kalmomi a cikin bidiyon nan, bari na buɗe muku wannan bidiyon da wata magana. Kun ga wannan abun, saninsa sharri ne gare ku. Rashin sanin shi shine mafi alkhairi gare ku. In kun bi ni a hankali, insha Allah ta'ala za ku ƙaru da maganganun da zan faɗa akan wannan abin. Watan kamar wata 3 da suka wuce, lokacin ma ban ba na yin videos, akwai wasu videos da aka yi ta min sharing, inda za ka ga an sa hoton yatsun mace na kafa, ana nuna cewa in ka ga yatsunta kaza to mai ƙarfin sha'awa ne, in ka ga yatsunta kaza to matsakaicin sha'awa gare ta, in ka ga yatsunta kaza to mai ƙarancin sha'awa ne. Katsam shekaran jiya ina zaune muna ma hira ne da wani, sai wani kawai ya ɗauko wayarsa sai ya zo zauna kusa da ni. Malam Abubakar, ya nuna min irin wannan hoton. Da Allah ku ne kuke ɗan dai bincike da abin nan, waya gaskiyan wannan lamarin? Sai na buɗe baki na ce masa, wane? Ya ce, na ce ka raba kanka da wani abin, kama share shi a wayarka, shine mafi alkhairi a gare ka. Na yi dai mishi bayani kuma ya gamsu. To sai na ga yayi kyau na yi bidiyo akan wannan abun. Watan da farko dai ba na kora wannan ilimin, ban korewa. Sannan na biyu, duk abin da kuka ji na faɗa wannan bidiyon, fahimta ta ce gwargwadon bincike na, gwargwadon tambayoyin da na yi masanan da na san cewa sun dama ni sun shanye akan irin wayannan abubuwan. So in ka ji magana na, in magana na ta yi daidai, to taufiki ne daga Allah, ka ɗauka. In magana na na yi kuskure, to dama ni ɗan adam ne, sai ka jifa da magana na a garu ka bar min kayana. Amma kamar yadda na ce, wallahi rashin sanin wannan abun ya fi alkhairi akan saninsa. Domin ku ji mana jama'a, daga ranar da ka yadda cewa yanzu ka gamsu idan mace tana da feature kaza a yatsun kafanta, ko kalan idanta, ko tafiyanta, ko bakinta, ko hancinta, ko menene ɗinta, ka gamsu cewa ka gane cewa irin wannan macen tana da tsanani ko matsakaici ko ƙarancin sha'awa, daga ranar ka fada cikin halaka. Domin daga ranar za ka fara, shedan zai ziga ka ka fara kallon mata, kuma kana fassara su akan abin da a mafi mafi yawancin lokuta ba daidai ba ne, ba daidai kake fassara su ba. Eh, za ka fara, in kai wasa za ka fara daga matan waje. Tun kana kallon mata kana sa musu ido, kana fassara su, kana ɗaukan zunubi, har za ka dawo gidanku ka fara fassara 'yan gidanku, watakila yayyinka ko ƙannanka ko 'ya'yanka. In shedan ma ya so ya maka tsiya, har mahaifiyarka in kana da rai sai ka kalle ta ka fassara ta. Me amfaninsa? Ka gaya min menene amfaninsa? Me amfanin sanin wannan abin? Wallahi ba shi da amfani. Kuma ku sani, ku sani, kamar yadda na ce, ba na kore wannan ilimin ba ne, ban korewa, amma yana da wahalan gaske a cikin features da ake faɗa na wannan abin na mata, yana da wahalan gaske a ce wai mace don tana da feature ɗaya ya tabbata cewa tana da ƙarfi ko matsakaici ko ƙarancin sha'awa, sai ta haɗa biyu ko uku ko huɗu ko fiye da haka. Shine abin. To in ka kalli yatsun kafanta, ka kalli, ba zan faɗo sauran ba saboda ma kada ma na ba mutane hint, ka kalli kaza, ka kalli kaza, ka kalli kaza ɗinta, ka gwama, ka ga duk ta haɗa. To bisa ƙaddarawa ma duk in ka sani ɗin, wai me amfanin ka dinga fassara mata? Me amfaninsa? In kai wasa har matan mutane, matan aure za ka dinga kallo kana fassara su. Me amfaninsa? Wani zai ce, a to aini ina so ne na san wannan abun saboda na san irin macen da zai aura, zan aura. Haba dan uwa, Allah yana kuskure ne? Ka gaya min inda Allah ya ce sai ka san irin ƙarfin sha'awar mace kafin ka aure ta. Faɗa mun. Allah haka nan ya ban mu. Kawai ka bi shari'a, ka gyara zuciyanka, Da kyakkyawan manufa ka auri mace. Shi Allah ya san yadda zai daidaita zamanku. Kuma ku san wani abu, akwai macen da za ka iya gani duk ta haɗa wannan features ɗin da ake cewa tana da tsananin sha'awa ko matsakaicin sha'awa ko ƙarancin sha'awa, amma kuma ka same ta ba haka take ba. Dalili shine sha'awa ko rashin sha'awar mace ko tsakaitan sha'awanta, in Hausa na yi daidai, da yawa yana da alaƙa ne da ko gadonta, gadon da ta yi wajen iyayenta, ko environment ɗin da ta taso, ko kuma cimar environment ɗin da ta taso, ko kuma wani baiwa dai kawai da Allah ya sa mata, ko kuma wata ɗabi'a da ita ta kwaikwaya a rayuwanta ta ɗora ma kanta. Ina fata an fahimci wannan. So za ka iya ganin features ɗin amma ba haka take ba. So ka dogara ga Allah kawai kai aurenka. Kuma wallahi bari na gaya muku, a tsarin Allah ko? A tsarin Allah, wallahi komin ƙarfin sha'awarka ko ko tsakaita ko ƙarancin sha'awanka a matsayinka na namiji, Allah yana haɗa ka da mace daidai da kai ne. A nadiran ne ka ga mutum bai samu daidai da shi ba, nadiran ne. Allah yana da hikima wajen abubuwansa da ƙaddaransa da zartar da hukuncinsa akan ɗan adam. Allah baya kuskure. Allah baya kallafa ma ɗan adam abin da ya fi ƙarfinsa. Kuma idan ma an samu wannan matsalar, ai musulunci ya ba da yanda za a warware wannan abin. Sai dai in baka karatu, sai dai in baka san shari'ar musulunci ba. Saboda haka a taƙaice abin da nake gaya muku jama'a, nake ba ku shawara, dan Allah ku daina neman sai kun san irin waɗannan abubuwan. Ba alkhairi ba ne a gare ku, sharri ne a gare ku. Zai kai ku ga ɗaukan zunubi mai girma wanda ranar lahira za a kwashi ladan ku a ba wasu. Gaskiya nake gaya muku, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.